Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da farko, ya sunan malamin?
To, sunana Abdulmajid Ibrahim, wanda aka fi sani da Abdul SD.
Malam Abdul SD, ga mu mun zo har inda kake tafiyar da ita gudanar da sana'o'inka. Za ka iya faɗa ma 'yan kallo wani irin sana'a kake a cikin wannan harka ta Kannywood?
To, ni dai sana'a na a cikin wannan masana'anta ta Kannywood shine editing, ma'ana tace hoto.
Alhamdulillah. Malam Abdul SD, wani me mahimmancin editing a cikin wannan masana'anta ta Kannywood?
Gaskiya ne. Editing yana da matuƙar muhimmanci domin kusan shi ne zan ce jigo na kowane fim. Domin fim ba zai yiwu ba ba editing. Shi ne tsafta na kowane fim. Idan da a ce za a juya fim a sa a cikin CD ba tare da editing ba, to da masu kallo sun ta kallo suna tsaki. So kaga a tace hoton da gyara shi, shi ma yana da mahimmanci. Domin kuwa idan ba shi, wasu za su yi tsaki da yawa.
Gaskiya ne, Abdul SD. Abdul SD, shi editing din ya rabu kashi nawa ne, ko kashi ɗaya ne shi editing din?
Gaskiya akwai ɓangarori da dama a cikin editing. Wasu na san su, wasu ban san su ba. Domin harkan editing yana da faɗi. Akwai wanda za ka ga shi siddabaru yake yi a cikin editing. Akwai wanda za ka ga kawai shi iya yanka hoton ne ya gyara. Akwai wanda za ka ga shi cartoon yake yi. Zai yi zane sannan ya sa shi ya motsi a kalla a nishaɗantu. So kaga wani kuma yana yin fim, wani bai yin fim, iya waƙa yake yi. So kaga akwai ɓangarori da dama kuma kowa da ƙwarewarsa.
To Malam Abdul Editor, kaman a ɓangaren na Kannywood, mutum yakan iya kaman guda nawa yakan iya, ko mutum yakan iya su gaba ɗaya yake yi a lokaci ɗaya, ko ya abin yake?
Eh to, ya danganta da ƙwarewarka. Wani za ka ga Allah ya ba shi baiwan ya haɗa abubuwa guda 10 ma ko fiye a cikin sana'a. So akwai, za ka iya samun editoci waɗanda sun haɗa, suna yin cartoon, suna yin special effect, wato siddabaru, VFX kenan, siddabaru. Sannan za ka ga wani ya haɗa har da cartoon ɗin, ka gane, da sauransu. Abubuwan da baka yi tunani ba ma sai ka ga yana yi a cikin harkar editing. To it depend, ya danganta da ƙwaƙwalwarka da yanda kake gudanar da aikinka. So amma alhamdulillah mu ma mukan taɓa abubuwan da dama.
To alhamdulillah, kamar Malam Abdul SD, kakan yin kai ma wannan special effect ɗin, kai ma kakan kamanta?
Gaskiya ina gwadawa daidai iyawata, nakan gwada.
To Abdul SD, kamar kai wani hanya kuke bi kuke yin wannan abun? Wani dabar ne kaga abin sai gan kana kallon fim sai ga abin kamar tsafi. Kuna sa wani inji ne ko wani kyalle ne, ko kuma ya kuke yi kuke tafiyar da wannan abin, kaga abin tamkar kamar aljani ne ya ɓace ko kuma wani makamancin haka?
Eh to, akwai abin da ake ce ma chroma. Wannan chroma ita ma tana taimakawa sosai, tana ba da daman yadda za ka yi ka ɗauke mutum daga waje kaza zuwa wani waje. Wato shi chroma ɗin ƙyalle ne, ƙyalle ne za ka ga mafi yawancin mutane sun fi amfani da green color saboda ya fi sauƙi wajen keying, ma'ana a yanke shi, a cire wannan mutum daga jikin shi. Saboda kusan mafi akasari za ka ga kayan da ake amfani da su ba green. Domin idan akwai green a wannan ƙyallen, aikin da ake so a yi ba zai yiwu ba. So da wannan ƙyallen akan samu daman da za a yi wannan siddabarin. Sannan akwai normal effect, Wanda za ka ga shi ba sai an yi amfani da wannan ƙyallen ba, za ka ga an yi siddabaru kuma ya ƙayatar, kai ta mamakin ya aka yi aka yi haka. So akwai hanyoyin da dama da ake yin amfani da su wajen yin wannan siddabarin.
Malam Abdul Editor, ka lissafo min abubuwa wanda kuke gabatarwa, kusan abubuwa ga sanin da yawa. To Malam Abdul Editor, kai kusan kaman guda nawa kake yi, ko kusan ko kuma da wane da wane ka fi kwarewa a kai?
To, alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya da ka mun, domin kuwa tambaya ce da ya kamata a yi ma kowane edita. So ni ina editing kala-kala. Ina yin special effect, ina yin editing waƙa, ina editing na fim. Kai wani lokacin ma nakan yi cartoon. Na fara yi amma sai na daina, kasantuwar cartoon yakan ɗauki mutum lokaci mai tsawo kamun ya gama. Ya ma fi editing na bidiyo wahala, saboda abu ne na sai ka yi zane tukunna ka zo ka sa ma zanen wasu effect da zai sa wannan zanen ya motsa, ya yi yunƙuri, ya yi abubuwan da duk kake so. So kaga abu ne da zai ɗauke ka lokaci mai tsawo, saɓanin fim ko waƙa da za a kawo ma kai aikin shi lokaci guda. Yawwa, wannan shi ne.
To alhamdulillahi Malam Abdul, gaskiya ka faɗa waɗansu abubuwan da kaman a ɓangaren Kannywood ba cika yi sosai ba, akasarin da kai maganar wannan ɓangaren cartoon ɗin nan, tunda gaskiya abu ne wanda yake ci gaba ne wanda aka samu naku na editoci na zamani yanzu da kuke ƙoƙarin yin wannan abubuwan da sauransu. To kamar da kai magana kamar ɓangaren fim da aka fi a Kannywood da ɓangaren waƙa, kamar fim yana ɗaukan ka 1 2 3 ko yana ɗaukan kamar kwana nawa ne gurin yin editing ɗinsa, shi ma haka waƙa yana ɗaukan ka kamar kwana nawa ne gurin yin editing wannan abubuwan?
To, alhamdulillah. Waƙa gaskiya idan waƙa an yi ta a tsanake, ka san ya danganta da yanayin yadda aka ɗauki waƙar. Maybe watakila za a kawo ma waƙar an ɗauki shata-shatai maybe da yawa a cikin waƙar. So kaga wannan zai iya ɗaukan ka lokaci guda. Amma gaskiya waƙa ba ta wuce kwana ɗaya. Ba ta wuce kwana ɗaya duk mun wahalanta, ko ta kai minti 30 ba ta wuce kwana ɗaya ni a wajena. Amma akwai wanda zai iya editing ɗinta ma har sati guda ma bai samu ya cire ba. Sannan ya danganta da yanayin kwamfutar. Sannan kuma fim, shi fim gaskiya wani yakan ɗauke ka sati 2, sati 3. Ya danganta da yanayin yanda aka yi aikin fim ɗin. Wani za ka ga akan samu matsala daga jaruman, wasu ka ga jarumai ne ba su ƙware ba. So kaga wannan ma yakan ja lokaci wajen editing. Sannan kuma da yanayin shata-shatai, wani za ka ga director yakan ɗauki shot misali da yawa a kan scene ɗaya. So wannan ma yana ƙara ɗaukar lokaci. Amma ni gaskiya duk kowane irin aiki aka yi ma fim bai wuce sati 2 a hannuna, duk da gyaran da zan mai da audio da gyaran hoto da komai, bai wuce sati 2. Wannan shi.
To alhamdulillah Abdul Aziz, gaskiya mun ji daɗin wayannan bayanai wanda ka zayyanowa, wanda yake na wannan shirin namu Sirri a Fina-Finai muke bankaɗo abubuwan da yake sirri ne a cikin fina-finai kake bayyanar da masu kallo don su fahimta da abubuwan da ake yi a bayan fage da sauransu.
Na.
Malam Abdul Aziz, wannan sana'a taka ta editing ka kai kamar kimanin shekara nawa kana yin wannan sana'a?
Na. Ta. Gaskiya na daɗe, saboda aƙalla ina jin ina cikin shekara na 11 kenan ina wannan harka ta editing. Yauwa, ina jin na fara editing tun 2009. 2009 na fara editing gyamgyam gyamgyam, har yanzu kuma shi nake kai.
To alhamdulillah, Malam Abdul Aziz, kamar zuwa wannan kimanin lokuta da kan lissafa kusan 10, kana tunanin a ɗan kiyasta kayan editing ɗin fina-finai da waƙoƙi za su kai kamar guda nawa?
Gaskiya ba zan iya lissafa editing ɗin da na yi ba a cikin shekaru, gaskiya suna da yawa sosai.
To Abdul Aziz, kamar a tunaninka wani fina-finai ne wanda kai kake ɗan alfahari su ko kuma suke kasuwa ko kuma makamancin haka?
Gaskiya akwai su da dama. Ni dai fim ɗin da na yi gaskiya ina ji da shi, amma akwai fim ɗin da ake yawan yi min magana a kan shi, wani fim mai suna Amaryar Ƙauye.
Amaryar Ƙauye.
Ba inda za ku tafi mana da amaryar mu, ta zama amarya a cikin wannan garin.
Karewar ƙauye, Allah ya sa ƙarƙashin ƙasa ne sai ta zauna daren dandan.
Wallahi ban ga wacce ta isa ta sani in zauna a ƙauyen nan.
Amma dai kuɗi ya sa ya siye ta ko?
Shi bai da kuɗin da zai siye ta. Inda yana da kuɗin da zai siye ta ma ba zai kawo ta nan ba. Bai nuna mana da shi ɗan ƙauye ba ne, amma da muka gane shi ɗan ƙauye ne, ai ba kalan mu bace. Ke ki kalle ta mana. Shi ɗin banza ko shi ɗin kofi.
Wannan akwai wani fim mai suna Wace Ce Na.
Wallahi Allah ƙarya yake. Ko Alkur'ani aka kawo min nan zan dafa.
Saboda na rufa miki asiri shine zaki maka.
Haba Nana, wallahi Nana, dan mu ko budurwa bai sani ba a garin nan.
Yaron da yaro ne ƙarami bai san komai.
Tun da aka fara maganan nan, yarinyar nan ba ta komai sai kuka.
To da wani fuska zai kalli?
Wannan fim ɗin ma yana ɗaya daga cikin manya-manyan fina-finan da ne editing. Akwai kuma wani wanda ake ce ma Neman Nema.
Ke koma ki!
Neman Nema.
Duk abin da zan mallaka wallahi ko zai ƙare ne, in na ga gani ido na idan sa, wallahi sai na kama. In dai akwai kayan aiki, wannan kamar yanzu hannun kayan aiki, ai ka san da akwai su.
Neman Nema.
Shi ma gaskiya yana ɗaya daga cikin manyan fina-finan da ne editing. A cikin wa'innan fina-finan guda uku da na lissafa, Amaryar Ƙauye, Wace Ce Nana, Neman Nema, su ne manyan fina-finan da gaskiya nake samun jinjina da maganganu haka da fatan alkhairi akan wa'innan fina-finai gaskiya, kuma ina jin daɗi sosai.
Alhamdulillah, na san Malam Abdul Aziz kana da fina-finai da yawa, tun daga san an abin ɗin su a kasuwa mun gaggan su, zai yiwuwa wani da ka lissafo kana muradin su ne kamar da kai magana ana ma jinjina a kansu. To Malam Abdul Aziz, kamar da ka kai shekaru da dama a cikin wannan harkar, mun san duk sana'a da za ka yi, wani sana'a za ka samu ci gaba, kuma dole kuma za ka fuskanci ƙalubale ta wani ɓangaren. A wannan sana'a ta kake editing, za ka ɗan faɗa mana ci gaban da ka samu da kuma wani irin ƙalubale ka fuskanta a taƙaice?
To, alhamdulillah, gaskiya ina ƙara gode ma Allah, ina ƙara gode ma Allah domin na samu ci gaba da dama, tunda na samu lambar yabo kala-kala daga kamfaninnika da dama. Sannan kuma da wannan harka ta editing nake ci, nake sha, nake taimakon iyayena da sauran 'yan uwana. So kaga wannan ba wannan ma kaɗai ya isa ya zama abin alfahari a gare ni. Sannan ƙalubalen da na fuskanta ta ɓangaren wannan aiki na editing shine wani lokacin za ka ga mutum ya baka aiki, na ɗaya mutuntawa da darajawa da wasu da kusanci zai sa ka anshi aikin. So idan ka anshi aikin, shi fa ba ruwan shi da cewa ka mai halacci a rayuwa ko wani, sai a zo a samu matsala da wannan abu ko a nemi wani abu a ciki a ga babu. Saboda da haka yana faruwa, kwamfuta akwai virus misali, sai ya zo ya ci wani fayil guda ɗaya, sai ka ga mutum ya canza ma ya ce shi fa ba zai yarda ba, dole sai ka biya shi. To kuma a haka a haka za a yi ta tafiya sai fa ka biya ɗin. Sannan za ka ga maybe wani lokacin aiki akan aiki an zo an ɗan samu matsala ko na wuta ko rashin lafiya ko wani abu, ka anshi aikin mutum, shi fa ba ruwan shi da wannan, kawai kamar aikin shi ka bashi. To wa'innan su ne manya-manyan ƙalubalen da muke fuskanta mu editoci. Sannan ƙalubalen da na fuskanta a harkar fim ta ɓangaren editing, Gaskiya ƙalubalen da na fuskanta shine wata ran da na wayi gari an ɗauke mun wasu hard disk daga cikin hard disk ɗin da nake aiki da su, ma'ana ma'aji na fina-finan jama'a aka ɗauke. Gaskiya na shiga tashin hankali sosai a wannan rana, domin kuwa sai da na da na sani me ma ya sa na fara editing, saboda hankali na matuƙar tashi, kuma har yau Allah bai bayyana su ba. So kuma na ban ma Allah, Allah ya saka mun ga wanda ya mun wannan abun. Wannan shine babban ƙalubalen da na fuskanta a wannan harkar gaskiya.
To alhamdulillah, gaskiya ne masu yin magana suna cewa kowa ka ga wani ba banza ba, in ba a sha dare ba a sha rana.
Gaskiya ne.
Gashi duk da irin wannan ƙalubalen da ka fuskanta, Abdul SD, baka gaza ba, kana nan kana cika, kana ci gaba da fafatawa. To alhamdulillah, saboda yanayin ƙarancin lokaci, Abdul SD, wani irin godiya za ka miƙa ma masoyanka ga baki ɗaya da daraktocinka da masu kallonka da dai sauransu?
Gaskiya ne, ina miƙa saƙon godiyata ga wato manya-manyanmu, shugabanninmu na wannan masana'anta ta shirya fina-finan Hausa, Kannywood, Kadawood da sauransu. Duka ina godiya gaskiya sosai da gudunmawar da suke bani da kuma shawarwari da suke bani wajen ƙarfafa mun gwiwa akan wannan sana'a tawa ta editing. Sannan ina miƙa saƙon godiya ga masoyana na duniya baki ɗaya, ba ma Najeriya ba. Don mu masu editing gaskiya sometimes za ka ga ka je inda baka yi tunani ba ko wata ƙasa ka ji ana ma maganan saboda saƙonmu yana zuwa har can. So gaskiya ina samun saƙonnin gaishe-gaishe ta social media da sauransu. So gaskiya ina godiya sosai, ina godiya, ina godiya. Kamar yadda kuke ƙaunana, ni ma ina ƙaunar ku, kuma ina roƙon Allah ya ban mu da ku har abadan abada. Na gode.
To alhamdulillah, Malam Abdul SD, mun ji daɗin wannan zantawa da muka yi da kai. In Allah yadda za mu samu lokaci za mu ƙara zantawa da kai, wanda za ka yi mana bayani akan yadda kake yin editing ɗin cartoon da yadda kake yin editing ɗin special effect da sauran abubuwa ma wanda yake saboda ƙarancin lokaci ba mu riga mun tattauna a kansu. Muna fatan lokacin da muka ƙara wayowa gare ka za ka ba mu haɗin kai irin wannan haɗin kan da ka ba mu.
Gaskiya ne, in Allah ya yarda a shirye nake da in ba ku bayani akan duk irin tambayoyin da za ku mun. Na gode sosai.